Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Tashi ta yi tsaye, ko taku biyu ba ta yi ba ta yanke jiki ta faɗi. Cikin tashin hankali duka 'yan matan gurin suka rufu a kanta. Hankali a tashe suke kiran sunanta. Sai dai babu amsa, sai 'yan fusge-fusge take yi. Nan take wata daga cikinsu ta nufi ofis ɗin Dr. Luku. A take sai gashi nan sun fito tare da shi. Ganin yadda take faman fusge-fusge ya sa hankalinsa tashi, domin 'yar uwarsa ce, ko babu komai dole ya damu. Sosai zuciyarsa ke tambayarsa, shin dama tana da ciwon ƙwaƙwalwa ne? Ofis ɗin Dr. Safwan ya nufa da ita. Dan ji yayi shi ba zai iya duba ta ba, kasancewar ya shiga tashin hankali da kuma tsoron kar ta samu taɓin hankali. Dr. Safwan da ke zaune ya yi connecting Bluetooth a kunnensa, yana sauraron zazzakar ƙira'ar Sheikh Sudais tare da kwantar da kansa a jikin kujera. Sai juyi da ita yake tare da bin ƙira'ar a hankali, idonsa a rufe, alamar karatun yana ratsa shi. Jin turo ƙofar babu knocking ya sa ya ɗan buɗe idanuwansa don ganin ko wane ne. Ganin Dr. Luku ɗauke da yarinya a shoulder ɗinsa ya sa da hanzari ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Me ya faru, abokina?" Saman wata lintsumaimiyar kujera da ke ofis ɗin 3-seater ya shimfiɗe ta. Cikin tashin hankali ya kalli Dr. Safwan yana faɗin, "Please doctor, ka duba min ita, lafiya ƙalau ta zo fa." Ganin yadda abokin nasa ya shiga ruɗu ne yasa ya kalle shi tare da faɗin, "Kwantar da hankalinka, abokina," ya faɗa tare da matsowa kusa da shi. Sosai ya ƙure yarinyar da idanu don tabbatar da abin da zuciyarsa ke zargi. Wani murmushi ya saki tare da faɗin, "Ka fita, ina zuwa." Sanin kowa ya abokin nasa ya sa bai ji komai a ransa ba ya fita. "Ki tashi zaune, zan yi magana da ke." Tamkar saukar aradu haka ta ji saukar muryarsa a kunnenta. Don bata yi zaton zai gano ta da wurwuri ba. Don a yadda ta tsara, gurin ya duba lafiyarta ne za ta ja ra'ayinsa har ya zamo ya kasa controlling kansa har ya aikata wani abin da ita. Wannan zai sa dole ya so ta ko kuma ta tona masa asiri. Sai dai kash, gashi ya gano ta, amma ko yanzu tana da sauran damammaki a cewar ta. Jin wata tsawa da ya daka mata ne ya sa babu shiri ya tashi zaune. Ganin ta tashi zaunen ne ya sa shi komawa kan kujerarsa ya zauna tare da ƙure ta da idanu, yana ɗan juyi da kujerar a hankali. "Me yasa kika yi ƙaryar ciwo, musamman na ƙwaƙwalwa? Kin shirya wani abu a kaina ne?" Wata zuciyar ta ce take tuna mata, "Aisha, dole fa ki fitar da tsoro dan ganin kin ɗana masa tarkonki, wanda shine kawai mafita a gare ki." Jin ta yi shiru, ga lokacin sallah na karatowa, yasa ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Get out of my office. Idan na fito na same ki a gurin, zaki sha mamaki na," ya faɗa ta nufar bedroom ɗinsa don ya ɗauro alwala. Bayan ya ɗauro alwalan ne ya fito yana ɗan sharce ruwa a fuskarsa. To sai dai me zai gani? Aisha Fashion ce ta nufo shi, babu suturar kirki a jikinta, don dama wannan shine tarkon take son ɗana masa na ƙarshe. Kasancewar tana da 'yar surarta mai ɗaukar hankalin jahilai irinta, daga ita sai pant da brassiere wacce gaba ɗaya a rabin ƙirjinta a waje suke. Cikin wata iriyar tafiya tamkar tsohuwar karuwa ta fara nufo shi. Shi kuwa Safwan kallo ɗaya ya mata a bisa kuskure ya rintsa idanuwansa tare da furta, "Uzu billahi minash shaitanir rajim." Ganin cewa tabbas a haukar ta nufo gunsa za ta yi, ya sa cikin wata irin firgitacciyar tsawa ya ce, "Ki yi gaggawar fita a ofis ɗina kafin na sa a fitar min da ke, ƙazamar yarinya kawai, nonsense." Ai jin wannan firgitacciyar tsawar ya sa ta shiga hayyacinta. Shi kuma tsaki ya ja tare da nufar ƙofar fita don lokacin sallah na tafiya, san ba shi da lokacin shirmanta. Aisha Fashion kuwa kuka ta saka don sai yanzu ne ta yi da ta sanin abin da ta aikata. A zatanta a yanda yake ɗin nan, ta yi zaton yana neman mata. Sai dai zai iya ɓoye hakan ko don tarin dukiyarsa da kuma matsayinsa wanda zai sa ya guji duniya ta san sirrinsa. Shi yasa ita ta kawo kanta gare shi, a cewar ta idan ta kawo kanta dole zai karɓe ta, su yi komai a cikin sirri. Kawai sai dai 'yan matan da ke kwakwar sansa su ga ta ciri tuta, amma ashe abin ba haka ba ne, ashe shi ɗin babu harkar mata a gabansa. Da wannan tunane-tunanen ta kammala mayar da suturar jikinta, jiki a sanye ta fita daga ofis ɗin. Dr. Safwan kuwa sun haɗu da Dr. Luko a masallaci, nan yake tambayar sa yanayin jikin yarinyar. Ɗan kallonsa kawai yayi, bai ce masa komai ba. Ya dai mika masa hannu suka yi musabaha. Shi dai Dr. Luko sosai yake mamakin wannan bawan Allah, a ce wai magana ta zama aiki gare shi. Murmushi yayi tare da girgiza kai. Yarima Safwan kuwa escort ɗinsa ne suka take masa baya har ofis ɗinsa. Ko da ya shiga ofis ɗin ba ta ciki. Fawaz ne ya shiga ofis ɗin shi da Dr. Luko don samun result ɗin cutar da ke damun ‘yar uwar tasa. Zaune suke a saman kujerun da patient ke zama, sun zuba wa Dr. Safwan idanu don jin cikakken bayanin da zai musu. Sai dai sun kula abin ya motsa, don ko kula su bai yi ba. Sai danne dannensa yake da wata kwamfuta da ke girke saman tebur ɗinsa.
Fawaz ne ya kalli Dr. Luku ya ce, "Ka san fa gayen nan ya iya shanya bayan Allah. Please ka yi mana bayani," saboda Dr. Luku ya damu da son jin me ke damun sister ɗin tasa, shi yasa ma ya taso ni a gaba, wai ya ga ka ƙi kula shi, ya faɗa yana kafe Safwan da idanu, wanda ya tamkar bai san da su a gurin ba. Sai da ya ga dama sannan suka ji saukar daddaɗar muryarsa yana faɗin, "Babu wani result da zan baku, marasa lafiya nake dubawa, ba wai masu lafiya ba." Cikin kallon rashin fahimta Dr. Luku da Fawaz suke kallonsa, wanda sai aikinsa yake hankali kwance, tamkar ma ba shine yayi maganar ba. "Kamar ya, doctor?" Dr. Luku ya tambaya cike da mamaki. Share su yayi dan ba shi da lokacin shirman su. Ganin ba za su samu abin da suke so bane yasa dole suka haƙura suka ƙyale shi. Bayan fitar su ne ya ɗan bi bayan su da kallo, a ransa yana faɗin wai akan wannan sakaryar yake wannan ɗaga hankalin nasa. Tsaki ya ja tare da kiran Fawaz dan ya shirya komawarsa gida, dan so yake ya huta sosai, kasancewar yayi aiki da yawa yau ɗin nan dan cika alƙawarin da ya ɗaukar wa mutane. Wanda aikin gaba ɗaya na ranar yau kyauta yake yin sa ga talakawa, don duk irin wannan ranakun in dai yana Najeriya bai tafi ƙwallo wata ƙasar ba, to zai taimaki talakawansa ne, don shi gani yake yi duk talaka nasa ne, kasancewar Allah ya hore masa hanyoyi da dama wanda zai taimaka musu. A yanzu haka Yarima Safwan yana da gidan marayu wanda shine ya gina shi da guminsa, don kawai su ma su samu jin daɗi da nutsuwa kamar kowane ɗa ko ‘ya. Sannan yakan ziyarci asibitoci na gwamnati don tallafawa gajiyayyu. Sannan duk shekara yakan tura ko kuma ya je da kansa gidan yari don fitar da masu ƙaramin laifi. Bayan ya fitar da su kuma yakan ba su aiki ko kuma jari don hana su zaman banza. A take Fawaz ya sanar da masu tsaron lafiyar ubangidan nasa, ko in ce ɗan uwansa kuma abokinsa, don haka ba ɓata lokaci suka fara shiri. Sai da komai ya zama ready sannan Fawaz ya shigo ofis ɗin. Wani kallo Dr. Safwan yake kafe Fawaz da shi tare da faɗin, "Kai fa matsala ta da kai gaba ɗaya tamkar baka yadda cewa Allah shi ke kare bawansa ba. Ina jiran ka ka wani shanya na anan, da a ce ka ƙara minti 2 da na yi tafiya ta." Yar dariya Fawaz ya yi tare da faɗin, "Kai bari fa na faɗa maka, dole ne a zuba tsaro a kanka saboda akwai mutane da dama da suke buƙatar rayuwarka fiye da tasu. Sa'an nan akwai waɗanda ba su ƙi su ji labarin mutuwarka a yanzu ba. Ko ka manta ranar da na sha da ƙyar ne a hannun 'yan ta'addan da aka turo su su kashe ka? Allah ya sa ranar babu kai a motar, to ƙungiyar ku tana buƙatar ka, haka ma Daddy da Mom," ya faɗa tare da tattara masa wasu daga cikin abubuwan da ya san zai tafi da su gida. Tsaki Safwan ya ja tare da faɗin, "To bari ka ji, ganin waɗannan gardawan ba zai hana mutuwa zuwa gare ni ba, ko kuma wata ƙaddara ta faru da ni ba." Ɗaya dariya Fawaz ya sake yi ya ce, "Insha Allahu ma ba yanzu ba, sai burin Mom ya cika, ta ganka da jikokinta gewaye da kai." Ganin Fawaz zai ƙara masa ɓacin rai akan na wannan wawuyar yarinyar ne ya sa ya fice daga ofis ɗin. A take escort ɗinsa da ke jiran fitowarsa suka rufa masa baya. Wani ɗan ƙaramin asibiti ne wanda ba zai fi ɗakuna 10 a cikinsa ba. Kowa ka kalla a cikin asibitin zaka ga yana zabgar gabansa ne kawai, wasu da daɗin rai, wasu kuwa akasin haka. Kasancewarsu masu jinya ko kuma masu fama da jinyar gaba ɗaya. Kallo ɗaya zaka yi wa asibitin kasancewa na ƙauye ne. Sa'an nan asibiti ne na gwamnati. Wannan yasa komai na cikin asibitin a taɓarɓare yake. Wani likita ne ke bi gado-gado na majinyata yana duba su, masu buƙatar ƙara kulawa a ƙara kulawa da su, haka ma masu buƙatar sallama a sallame su. Daidai wani gado suka tsaya tare da zubawa matar da ke kwance a saman gadon ido cikin tausayawa da jimami. Nurse ɗin da ke biye da doktan ta kalle shi ta ce, "Sir, wannan matar yau sati 2 kenan da suka yi accident, amma har yau ba mu samu wani cikakken labari akan 'yan uwanta ba. Kasancewar masu taimakon da manufa biyu wasunsu ke zuwa, ya sa wasu daga ciki duk sun sace kayan matar, don ko wayar ta mun nema mun rasa." Ta kai ƙarshen zancen nata tana kallon likitan, girgiza kansa ya shi ma cikin tausayawa, sannan ya ƙara duba jikin patient ɗin tare da ba nurse ɗin damar sake mayar da wani ƙarin ruwa a jikinta. Sannan ya matso gado na gaba tare da barin nurse ɗin tana aikin da ya saka ta. Tana cikin aikin ne ta kula da hannun matar da ke motsi. Da sauri ta dakata da maƙala ruwan ta matso kusa da ita sosai. Ganin tabbas motsi hannun matar yake yi ya sa ta ɗan ɗaga muryar kiran sunan doctor. Da sauri ya matso gurin nasu tare da faɗin, "Lafiya, me ke faruwa?" Shi ma dai ganin hannun matar yana motsawa ne ya sa ya fara bata taimakon gaggawa. Aiko cikin ƙudura ta Ubangiji sai ga matar ta sauke ajiyar zuciya. Don haka suka yi mata allurar bacci don ƙara samun nutsuwarta. Sannan nurse ɗin ta ci gaba da ƙarasa jona mata ƙarin ruwa. A ɓangaren Safna kuwa faɗi take, "Ya Abdul, don Allah ina so zan je gida a yau, don ina so na san koyaushe mami na za ta dawo. Ta ce min ko sati ɗaya ba za ta yi ba, amma ga shi har satin ta 2." Ta faɗa ɗan tsorace tare da sanyin jiki, don tsoronta ɗaya kar ya hana ta zuwa, don tabbas tana son sanin me yasa maman nata bata dawo ba. "To ba za ki je ba, kuma idan kika yi kuskuren damuna da kukan banzanki, wallahi jikinki ne zai gaya miki."
Dan dama ina takaicin yadda ɗanki ya hana ni bacci jiya, ya faɗa tare da mai da hankalinsa ga kallon ƙwallonsa wanda yake yi a waya. Jiki a sanyaye ta tashi ta koma ƙuryar ɗaki. Shahid ta ɗauka, ganin yaron sai mutsu-mutsu yake yi, alamar zai tashi daga ɗan baccin da ya samu ya ɗauke shi, don jiya bai yi baccin kirki ba. Bata san lokacin da kuka ya zo mata ba, don ganin yaron sam ya ƙi kama abincinsa, wanda tun da aka yi suna da kwana 2 da ya ɗan yi zazzaɓi, shikenan ya daina shan abincin nasa. Kallon yaron ta yi bayan ta gyara rigar ta ce, "Shahid, me yasa baka son shan abincin ka ne? Me ke damun ka?" Ta faɗa tare da haɗiye wani kuka da ya zo mata tare da jan hancinta. Cikin dauriya ta ci gaba da faɗin, "Shahid, don Allah kar ka ƙi cin abincinka, don mu talakawa ne, ba mu da ƙarfin shayar da kai da madara, ka ji ko yaro na?" Ganin yaron dai sai mutsu-mutsu yake yi tare da ya mutsa fuskarsa, ya sa ta share hawayenta tare da nufar falon da shi, don tana so ta faɗa wa Abdul ko za su kai shi asibiti ne. Da yar fargabarta ta durƙusa kusa da shi, sai faman jijjiga yaron take yi, amma ta kasa magana, sai ma tashi ta yi ta koma ƙuryar ɗaki. Shi kuwa yaron sai tsanyar ihu yake yi. Ganin ta sake dawowa falon ta yi tsaye ne ya sa ya tsaida abin da yake yi tare da zuba mata idanu. Ganin yadda ya zuba mata idanu, cikin muryar kuka ta ce, "Ya Abdul, yaron nan fa ba shi da lafiya, dan tun bayan suna ya daina cin abincinsa. Dan Allah a wannan karan kar ka share mu, ka taimaka min da kuɗi na kai shi asibiti." Ta faɗa tana ɗan zuba masa kyawawan idanuwanta. Sai dai ganin irin kallon da yake watso mata ne ya sa ta janye idanuwan nata waɗanda kuka ya mayar da su jajaye don har sun ɗan kumbura. Cikin takaici ya ce, "Ke dakata, ni fa wannan yaron ba yaro na ba ne, yaron ki ne, duk da na san ni ne na yi cikin sa, to amma ki riƙe, na bar miki shi halak malak. Idan na shirya haihuwa to a lokacin ne zan fara amsar yaranki a matsayin ‘'ya'yana. Wannan ban shirya haihuwarsa ba don ba ni da ƙarfin kulawa da shi a yanzu. Don gudun haka ya sa na guje wa tara yara da wuri har sai na tara dukiya mai tarin yawa wacce zan iya ɗawainiyar su. To a lokacin ne nake ra'ayin bataliyar ki, amma a yanzu ki je ki sannayi." Jin saukar waɗannan kalamai nasa tsakiyar kanta cikin wata irin tsawa ya sa ta ɗan ƙanƙame yaron nata tare da rintse idanuwanta har sai da ya kai ƙarshen masifar tasa. Ganin sai faman hucin ɓacin rai yake yi ya sa ta bar gurin tun kafin ya kai hannunsa a jikinta, kasancewar wannan ƙaramin aikinsa ne. Goya yaron ta yi ta fara zagayen tsakar gidan da shi, har Allah ya taimake ta ya sake komawa bacci. Tunani ne kala-kala a ranta, sai faman share hawaye take yi. Don ɗaga muryarta zai iya janyo mata dukansa, wanda a yanzu take ƙoƙarin kiyayewa ko don jegon da take yi. A ranta faɗi take, "Yaya zan yi ni Safna? Ya Allah, abubuwa sun yi wa baiwarka yawa, gashi ba ta da wani gata idan ba naka ba. Ya Allah, ka bani hanya mafi alkhairi wacce zan kula da yarona kamar yadda mahaifinsa ya faɗa." Ta ga ƙarshen zancen nata tare da fashewa da wani irin kuka mai ƙona zuciya. Dan babu abin da ke ɗaga mata hankali kamar yadda ga yaronta a wani hali, amma ba ta da kuɗin da za ta taimaki rayuwarsa. Dan tabbas ta san babu abin da zai ci gaba da rayuwa face sai yana ci kuma yana sha. Haka dai ta yi zaune a ƙofar ɗakinta, wani tunani ne ya faɗo mata a rai. Da sauri ta nufi kicin ɗinta don a can ta baro wayarta. Bayan ta ɗauko ne ta fara dialing lambar Maryam. Cikin sa'a kuwa ta ji ta yi picking. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta matsa can ƙofar fita gidan don gudun kada Abdul ya ji ta. Daga can Maryam ta ce, "Ya dai Safna, ko jikin Shahid ɗin ne har yanzu?" Cikin muryar kuka ƙasa ƙasa ta ce, "Wallahi Maryam, har yanzu ya ƙi kama abincinsa. Gashi na faɗa wa ya Abdul ya ce shi babu ruwansa." Babu ruwansa kamar yaya kenan? Maryam ta tare numfashinta cikin takaici don ta san halin wannan mugun mijin nata zai aikata. Don haka bata tsaya wata doguwar magana ba ta ce, "Ki tafi ki kai yaron ki asibiti, idan kin isa ki kira ni sai na turo miki ko nawa ne, kin ji ko?" Cikin kuka ta ce, "Maryam, ya fi hana ni fita ko ina. Har mami da ta yi tafiya da sunan ko sati ɗaya ba za ta yi ba, amma yau satin ta biyu ko ɗuriyar ta ban ji ba, amma ya hana ni zuwa gidanmu na ji ko lafiya." Cikin takaici Maryam ta ce, "Ke, ya zama dole fa ki rage tsoron nan da kike yi masa, domin kuwa zaman aure ba zaman kunci da takurawa ba ne. Ki fita ki nema wa ɗanki lafiya, idan ba haka ba shi ko oho ba zai damu ba. Kin dai ji abin da na faɗa miki. Idan kin samu damar fita ki kira ni, idan kuma kin zauna zaman tsoron Abdul shikenan, kina ji kina gani za ki rasa yaronki." Maryam ta faɗa tare da kashe wayarta. Shiru Safna ta yi tana maimaita kalmar ki rasa yaronki da Maryam ta faɗa. Ai cikin wata irin dakiya ta shiga falon. Hijab ɗinta ta ɗauko ta sanya, sai ta fito bakin ƙofar ɗaki, sa'an nan ta juyo ta kalle shi ta ce, "Zan kai shi kemis, dan bana so yau ma mu sake kwana irin na jiya." Bata tsaya ta jira amsar da zai bata ba ta fita daga gidan, dan ganin irin mugun kallon da yake watsa mata, ta gwammace idan ta dawo ya kashe ta, amma ba za ta bar ɗanta cikin wahala ba wallahi. Wani ɗan madaidaicin kemis ta nufa, da ƙafa take tafiyar dan bata da kuɗin abin hawa.
Bayan ta samu gadon mai kula da kemis ɗin ne, nan ya ce ta sako yaron ya gan shi. Sako shi ta yi daga goyon da yake, wanda kwata-kwata ba wani iya goyon ta yi ba. Tambayoyi likitan ya yi mata game da abin da ke damun yaron, nan ta yi masa bayanin komai. A ƙarshe dai ta ce, "Wallahi jiya ko barci ba mu yi ba daga ni har shi." Ta faɗa tana goge hawayen da suke gangaro mata. Cikin kulawa likitan ya ce, "Please ki kwantar da hankalinki kin ji, dama akan samu ire-iren waɗannan matsalolin, amma insha Allah yanzu zan rubuta miki kalan madarar da za ku dinga bashi. Wannan ne zai taimaka masa sosai gurin daina dukkan wani yawan kukan dare da yake yi." A take dai da magunguna da kuma madarar sai da ya lissafo 20,000. Namban Maryam ta bashi, nan take Maryam ta turo masa kuɗin komai, har ma sai da sauran kuɗin ya rage don 25,000 ta turo. Ganin kamar yarinyar ba za ta iya hidimar siyan madara ba ne ya ce ta jira shi bara ya je ya siyo mata. Ai kuwa tana zaune sai gashi har ya dawo. Nan yayi mata bayanin yadda za ta dinga haɗa masa, sannan ya ce idan ya ƙare za ki sake siyan wani, sannan ki dinga kawo shi ina duba shi idan madarar ta ƙare kafin ki siyo wani, don sanin madarar ta karɓe shi ko bata karɓe shi ba. Yadda kai ta yi tare da yi masa godiya, sannan ta fita kemis ɗin. Bin bayan ta yayi da kallo cike da tausayawa. Haka kawai yi tausayin yarinyar ya kama shi tare da ƙaunar ɗan kyakkyawan yaron ta mai kama da ita, don kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin damuwa. Ganin tana da kuɗi ya sa ta tara abin hawa ta nufi gida. Sai yanzu ne hankalinta ya tashi, sai gabanta ke faɗuwa, don ta san yau Allah ne kaɗai zai ƙwace ta. Bayan mai Napep ya sauke ta ɗan nesa da ƙofar gidan ne ta hango shi tsaye da wasu maza uku, duk da dai bata san su ba, amma tabbas 'yan unguwa ne. Ido suka zuba mata, ga dukkan alama zancenta yake musu. Ta gurinsu ta gifto riƙe da ledar magani da madara a hannunta. Sosai take cikin tashin hankali don ganin har ta kawo gab da su idon su na kanta. Ganin haka yasa cikin dururu cewa ta ce musu, "Ina kwanan ku?" Duk da kuwa ina wuni ya kamata ta ce. "Lafiya lau," ɗaya daga cikin su ya amsa mata. Ita dai bata tsaya son amsa ba, ta yi gaba abinta. "Kun dai gani ko? Yanzu da a ce zuwa na yi na faɗa ba za ku yarda ba. Kuna gani tun safe ta fita a gidan nan ba tare da izini na ba, amma mutane sun iya gulmar cewa cutar da ita nake yi. Yanzu a cikin ku waye zai lamunci wannan?" Ya faɗa tare da barin gurin cikin ɓacin rai ya nufi cikin gida. Binsa suka yi da kallo, ɗaya daga cikin su ne ya ce, "A gaskiya shi yasa aka ce kada ka yanke hukunci a cikin rashin sani. Yanzu dai ka kalle ta da kyau, ka san babu gaskiya a tattare da ita. Dan idan ka kula cikin rashin gaskiya ta gaishe mu." Ɗayan ya ce, "To ko ina ta je oho." Har da fasiyayya a hannunta. Ɗayan ne da ya amsa mata sallama ya ce, "Biliya, ku dai kowa ya ji da tasa matsalar, kar ku kuskura ku yanke hukunci cikin rashin sani, domin dai ba ku da masaniya akan cewar ga inda yarinyar nan ta je. Don haka ina ba ku shawara ku iya bakin ku, domin tsakanin mata da miji sai Allah." Haka ne kuma suka haɗa baki gurin faɗa tare da canza wata hirar. Tana shiga ta cire hijab ɗinta ta nufi kicin ta ɗora ruwan zafin da za ta haɗa masa madarar. Dan yaron sai tsanyar ihu yake yi kasancewar yunwar da ke nukurkusar 'yan hanjinsa. Wannan ya sa duk ta ƙarasa ruɗewa, sai da ta ɗora ruwan zafin sannan ta sauke shi. Sake gwada masa abincin ta yi, nan ma dai ya ƙi karɓa. Ganin dai ba zai kama ba yasa ta sake tashi ta nufi kicin ɗin don ganin ko ruwan sun yi zafi. Jin ruwan ya yi zafi yasa ta ɗiba ta haɗa masa. Jin banko ƙofar gidan yasa gaban ta tsananta faɗuwa. Sai dai ta yi alƙawarin in dai akan ɗanta ne ko me zai yi mata sai dai ya yi mata. Kafin ta dawo daga duniyar tunanin da ta faɗa, ta ji saukar wani firgitaccen mari a fuskarta wanda ya sa saura kaɗan Shahid ya faɗi daga hannunta. Wani irin riko ta yi wa yaron tare da fashewa da kuka, cikin muryar kuka ta ce, "Don girman Allah ya Abdul ka yi haƙuri, wallahi yaron nan yana shan wahala, shi yasa na kasa jurewa na fita. Ka yi min rai, ko me za ka yi min ka yi min, amma kar ka hana ni kulawa da yaro na." Ta faɗa idanta akan fuskarsa wanda sai zubar da hawaye take don jin ko Allah zai sa ya karɓi roƙon nata. "Gidan uban wa kika je?" "Wallahi Abdul kemis kawai na kai shi." "To uban waye ya baki kuɗin zuwa asibitin bayan nuna min da kike yi baki da ko sisi?" Ya faɗa tamkar zai sake mata wani dukan. Cikin firgici ta fara yi masa bayanin komai, ta kai ƙarshen zancen nata tare da faɗin, "Wallahi bayan kemis ɗin ban je ko ina ba." "Ok, aiki ya same ki. Dan ni dai ba zan iya ɗawainiyar wata madara ba, don ko ni nan da kike gani na nonon uwata na sha ba wai madara ba." Ya faɗa tare da shigewarsa ɗaki. Ita dai ajiyar zuciya ta sauke tare da share hawayenta, sannan ta tashi ta sake ɗebo ruwan zafi, don wanda ta ɗiba da farko ya huce. Nan ta haɗa masa ta fara bashi. Jin tana kuka sai yaron ya lafa nasa kukan, tamkar dai yana sauraron masifar da uban nasa ke zuba mata. Sosai ya sha madarar tasa wanda tuni bacci mai cike da nutsuwa ya ɗauke shi. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta tashi Ta goya shi. Gyara ƙuryar ɗakin ta ta yi, sannan ta kwantar da shi. Ta fito ta fara aikin gida, don sai yanzu ne ta sami 'yar nutsuwar aikin gida. Yau ma dai nurse ɗin ce tsaye kusa da matar nan. Ganin tana mutsu-mutsu ne yasa ta taimaka mata ta tashi. Yau kam har tana kallon kowa, alamar ta samu sauƙi. Sai faman yi mata sanu nurse ɗin take yi. Sai dai gaban nurse ɗin ne ya faɗi ganin tunda matar nan ta tashi idan ta kafe suke a guri ɗaya, ko me take kallo oho. Cikin kulawa irin tasu ta ma'aikatan kiwon lafiya ta kalli matar ta ce, "Mama, kina buƙatar wani abu ne?" Binta da kallo matar ta yi, bata ce mata ƙala ba. Matar kuwa da ta ƙure nurse ɗin da ido, tuni ta miƙa hannu ta janyo stethoscope da ke rataye a wuyan nurse ɗin, wanda da sauri ta zare abin ta miƙa mata. Kallon abin matar take yi har tana jujjuya shi. Sai dai ko me ta gani, tuni ta yi wurgi da shi a wajen tamkar ta ga abin ƙyama. Ganin haka ya sa nurse ɗin fita da sauri don kiran doctor da addu'ar Allah ya sa kada zarginta ya zamo gaskiya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.